أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, yau fa na ɗaɗɗako ta idan za a ce to Akarami me ya haɗa shi da waɗannan bayan Allah. Na farko dai ni ba ɗan Kano ba ne, amma ni ɗan Najeriya ne. Sannan kuma dole ne ya zamanto mun yi magana a abin da muke ganin ya dace. Na farko, shi Allah subhanahu wata'ala tsarin shi shine qul allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Shi yake ba da mulki ga wanda ya so, shi yake karɓar mulki ga wanda ya so, kuma shi yake mai da mulkin ga wanda ya so. Ina magana ne ga wannan bawan Allah Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida. Allah subhanahu wata'ala ya baka gwamnan Kano da sila, sila kuma shine mutanen Kano, matan Kano da samarin Kano da matasan Kano suka fito suka yi wato su da ƙwarƙwatarsu da silar su ne Allah subhanahu wata'ala ya baka wannan kujera. Fatan da za mu yi maka da kuma addu'a da za mu yi maka shine Allah subhanahu wata'ala ya baka ikon riƙon amanar mutanen Kano. Wannan goma ta arziki da goma ta goma shi da suka nuna maka a karo na farko, aka zo aka yi abin da aka yi. Yanzu an zo an yi karo na biyu, kuma an tabbatar maka da wannan kujera, kai ne a matsayin gwamnan jihar Kano. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya baka ikon riƙe amanar mutanen Kano. Allah ya baka ikon saka musu da mafificin alkhairi akan abin da suka yi maka. Wannan shi yake nuna tabbas mutanen Kano mutane ne masu haɗin kai, mutane ne wanda in suka ce za su yi abu kuma za su yi. Tun da ake siyasa ni ban magana, saboda ni ba ɗan siyasa ba ne, ɗan jarida ne ko kuma mai bada magani. Ko ka kira da ɗan jarida ko ka kira da mai bada magani, ko haka ya sani. Amma wannan abin ya ja hankali na matuƙa, shi yasa ne magana. Allah kuma subhanahu wata'ala muke ƙara roƙo a karo na biyu ya baka ikon yin ɗa'a ga iyayen gidanka, waɗanda su ma suna ɗaya daga cikin silolin da suka sa wannan kujera ta tabbata a kanka. Duk lokacin da aka yi wa mutum aikin abin alkhairi, ya kamata shi ma ya saka da alkhairi. Kada zamanto an maka kai kuma kayi abin da wasu suka yi a baya. Wannan ba sai na fito na yi ta magana a kai ba. Sannan abu na biyu, shi ne gidan shi wanda ake tunanin ya shiga ya gani ya tsaya, shi ma ya jajirce akan tabbatar da wannan kujerar, shine mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Shi ma Akarami zan yi bincike a kan shi, ko kuma ina nan ina bincike a kan shi. Mutane za su yi mamaki, shin waye wai Rabiu Musa Kwankwaso? Kuma me yasa Allah subhanahu wata'ala ya sa ta hannun shi ake samun mutane wanda ba zan iya cewa ga iya adadin mutanen da wannan bawan Allah ta sanadiyarsa suka zama wani abu ba, amma dai ku biyo ni za ku ji wai shin waye Musa Kwankwaso, waye Rabiu Musa Kwankwaso? Kuma akwai abin da ake masa wanda wannan abin muna so mu ji daga bakin Rabiu Musa Kwankwaso insha Allah. Me dalilin wannan abin da ake masa? Ba za ku ji ba sai kun biyo ni a baya. Shu'aibu Ibrahim Akarami ne mai Tilawa TV. A ci gaba da subscribe da sharing da comment. Ku biyo ni akan wannan tattauna da za, amma sai na dawo Najeriya. Ina nan na baza wato jami'ai na na sarari da na ɓoye akan tabbatar da sai kun san waye Rabiu Musa Kwankwaso, musamman mutanen Kano da ku niki. Ku biyo mu. Masala.